Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta, inda muke kawo muku littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har ya amaye. Ƙauyukan Raɓa da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara tun da safe, sai ya aika ya kira Waziri ya bar shi tsaron gari. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Waziri ya duƙa ya ce, na ko karɓi amanar nan taka da hannun dama, yana ‘yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida, ya kira waɗansu bayinsa amintattu guda 15. Ya bar su tsaron gida, ya ce su lura kada su Musa su fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen Akku, ya ce musu, in kuka kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bani nan, ban yarda muku ba, kuma ko me za ku yi ban yarda muku ku yi shi ba sai kun zo kun shawarci Akkun nan. Abin da ya ce muku kuwa, ko da kuna tsammanin kan kuskure ne, kada ku ƙetare shi. Yara suka fashe da kuka suna cewa, Baba, mun ji abin da ka ce duka mako biyu. Sarki ya juya wajen Aku ya ce, kai kuma ga amana, in ka ci amanata to Allah ya isa. Aku ya ce, haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so. Sarki ya ce, to madalla. Zai tashi ya ce, af, jiya kuwa na ga wani da wata macen Akku na saya don in gama ku tare, ta riƙa ɗebe maka kewa. Ya aika aka kawo ta, aka gama su. Akku ya yi godiya, suka yi sallama da sarki. Walaha na yi aka buga tamburan tafiya, sarki ya taka ya hau. Sai Waziri ya zo ya ce, Allah ya baka nasara, ko ka sha'afa ne, ka yi alƙawarin duk yaƙin da ya fara afkuwa da Mahamudu za a. Sarki ya kawo iya wuya, ga baƙin cikin rabuwa da iyali, ga kuma wata maganar banza. Sai ya sa baki ya kira Mahamudu ya ce, ga doki na, hau mu tafi, da kai za a. Mahamudu ya ɗare doki. Musa ya ce, ni ma zan tafi. Sarki ya ce, ba na zuwa da kai. Musa ya fashe da kuka ya ce, ba ya rabuwa da Mahamudu. Sarki ya daka masa tsawa ya koma gida. Ya kira sarkin gida da bayin nan da aka bari tsaro ya ce, ku lura kada ku bari Musa ya leƙo ko waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku. Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tari inda sarkin Sinari zai fito. Da Waziri ya ga an raba Musa da Mahamudu, ga shi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya yi ta murna yana tsalle-tsalle. Ya shiga tunane-tunanen abin da zai yi ya halaka Musa kafin sarki ya dawo. Domin in ya samu ya kashe Musa, komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinari ya ci nasara, buƙata ta biya. In ko sarki Abdurrahman ya ci, duka ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shi zai gaje shi. Da ya ga ƙurar yaƙi ta ɓace, sai ya kira waɗansu ƙatti huɗu cikin bayinsa waɗanda ya amince da su, ya ce yana da wata buƙata, duk wanda ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayin nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, ina so ku kashe mini Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayin gida su tsare shi. Bayin nan suka ce, af, in dai haka ne, yaya za mu yi mu kashe shi? Waziri ya ce, in dai kun kasa kunne kwa ji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahamudu ɗan uwansa. Na san lallai in ƙafa ta ɗauke, yadda aka yi duk sai ya yi ƙoƙari da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dare ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki, ku samu wuri ku maƙe, da kun gan shi ku kama shi, ku rufe masa baki, ku tura shi cikin buhu ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa. Bayi suka ce an gama. Musa yinin ranar sukuku, mutane suna tsammanin uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo wa Musa mabuɗi ta taga. Yadda sarki ya ce ya riƙa yi kullum, ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba.
Sa'an nan bacci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai yi bacci ba, yana jira bayin nan su yi, ya je ya gaya wa Aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahamudu. Da ya ji sun yi bacci, sai ya shirya ya ɗauki mabuɗan nan ya shiga ɗamaru ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin Aku. Sai ya tarar da Aku namiji, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana bacci. Sai ya ce, af, tunda wannan ke barci, bari in tambayi matarsa. Tsaya gaban macen Aku ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani, za ni bin Mahamudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare. Da Akun nan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, a'a, wannan ko kusa ba shi yiwuwa. Yaya sarki zai bar mana amanar ka sa'an nan mu saɓa? Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harari Akun nan ya ce, har ke ɗan tsuntsun nan kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙaryarki ta sha ƙarya. Sai ya kama ta ya murɗe kan ya yar yana jefar da ita. Sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, kai kuma me ka ce? Na zo in gaya muku ne za ni bin Mahamudu yanzu. Da Akun nan ya ji haka sai ya dubi matar, ya ga abin da ya afku gare ta. To ga shi sarki ya bar masa amanar yaro, in ya bari ya fita lallai ya ci amanar sarki. Ya kuma lallai in ya hana yaron nan tafiya, lallai abin da ya afku ga matarsa zai afku gare shi. Yana nan yana tunanin wadda za ta fishe shi. Sai Musa ya ce, ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana ni za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni? Mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza. In ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ce za shi ga ɗan uwansa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka ka cika ɗan kirki tunda baka saɓa abin da tsohonka ya hore ka da shi ba, da ya ce ko me za ka yi ka shawarce ni. Ga shi ka san ni ba komai ba ne, amma don ka cika umarnin ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki, ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zakin da ya bi halin 'ya'yayen zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ga yadda ta ƙare da shi. Musa ya ce, ɗan zaki, wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne? Aku ya ce, eh, suna yin irin tasu mana, bari ka ji yadda suka yi. Wata rana namun daji suka taru suna shawara ta ƙofar da ya kamata su riƙa fito wa 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa. Sai dila ya ce, ba abin da ya fi sai a yi makaranta nan dawa, mu da muka sha gwagwarmaya da mutane, muka gane makircinsu, mu riƙa koya wa na baya irin dabarunmu. Sauran dabbobi suka yarda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, to wa za a sa? Ai ka san wannan aiki sai mu. To masu kallo, a nan za mu ɗaga wa shirin aya, sai ku tarbe mu a shiri na gaba domin ci gaban labarin.